Da ita wanda gwamnatin jihar Kano ce ta yi. Bayan nan kuma mai girma shugaban ƙasa har ila yau zai ziyarci fadar mai martaba sarkin Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero, inda shi ma yake ɗaya daga cikin wurare da zai ziyarta kafin kuma daga bisani ya bar jihar Kano ya kuma dangana zuwa jihar Akwai yadda labaru dai suka gabata da aka karanto nan titin Gidan Zu tun daga mahaɗa ta Gidan Buhari, zan iya cewa wajen a rufe yake, motoci ba sa wucewa, kuma duk inda kika duba za ki iya ganin jami'an tsaro ne waɗanda suka haɗar da sojoji da 'yan sanda da 'yan karota da su civil defense da dai makamantansu. Dukkaninsu an girke su a wuri bayan wuri, wasu a sama, wasu a ƙasa. Har ila yau dai bayan mahaɗa ta titin Gidan Buharin, idan kika duba tun daga wannan waje har ya zuwa mahaɗa ta titin Ɗan Kura zuwa Gidan Zu, shi ma duka jami'an tsaro ne ta ko'ina. Akwai ƙaranci na hada-hada tare da zirga-zirga ta jama'a a wannan titi tun daga Dangi har ya zuwa Gidan Zu.
To a gurguje Abdurrahman, muna godiya sabida lokaci, muna godiya. A jiya ne rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta sanar da rufe wasu manyan hanyoyi a jihar saboda ziyarar da shugaban kasa Muhammadu Buhari zai kai zuwa jihar tasa ta haihuwa. Manyan titunan da abin ya shafa su ne Dutsen Ma zuwa Kankara da kuma Dutsen Ma zuwa Tsaskiya, sai kuma waɗansu hanyoyi da suka haɗe da titunan. 'Yan sanda sun ce rufewar za ta fara aiki ne daga ƙarfe 1 na rana zuwa 6 na yammacin yau, yayin da ake sa ran shugaban ƙasar zai kaddamar da wasu ayyukan raya ƙasa. Haka zalika rundunar 'yan sandan jihar Katsina ta sanar da takaita zirga-zirgar matafiya da masu ababen hawa da kuma makiyaya na wannan lokaci da shugaban ƙasar zai kai ziyarar aiki. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC ta amince da yin amfani da allurar rigakafin cutar corona guda biyu a Najeriya. Hukumar ta amince da yin amfani da rigakafin Moderna da Sputnik wanda aka sahalewa amfani da su a lokutan da ake buƙatar gaggawa. Babbar daraktan hukumar, Farfesa Mojisola Adeyeye, ita ce ta tabbatar da amincewar a yau yayin wani taron manema labarai da ya gudana a birnin tarayya Abuja. Kazalika ta ce ko da yake dai har yanzu hukumar lafiya ta duniya ba ta amince da allurar rigakafin samfurin Sputnik ba, sai dai kuma a bisa wasu gwaje-gwaje da bincike da hukumar NAFDAC ta yi kan rigakafin ta gano cewa ba su da wani illa. Rundunar soji ta ƙasa ta ce ta ƙaddamar da farautar wani jami'inta wanda ake zargi da halaka wata ɗaliba da ke karatu a jami'ar Niger Delta da ke yankin Amasoma a jihar Bayelsa mai suna Jennifer Ugada. Cikin wasu sanarwa da daraktan yaɗa labaran rundunar, Birgediya Janar Onyema Nwachukwu, ya fitar a yau, ya ce ana zargin jami'in sojin da harbin ɗalibar a gidanta wanda yanzu haka ake nema ruwa a jallo. Nwachukwu ya ce rundunar ba za ta lamunci irin wannan ɗabi'ar ba. Daga nan ya bayyana cewa rundunar tana mai jajantawa iyalan marigayiyar. A cewar sa, rundunar Najeriya ta kasance wata cibiya da take sauraron koken al'umma, inda kuma za ta tabbatar da ganin cewa an yi adalci. Nan kuwa hukumar kiyayewar afkuwar haɗura ta ƙasa ta aike da jami'anta 35,000 da kuma kayayyakin aiki domin gudanar da sumame na musamman yayin bukukuwan babbar sallah. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, BC Kazim, shine shi da hakan a birnin tarayya Abuja da safiyar yau. Kazim ya ce aikewa da ɗaruruwan jami'an da kuma kayayyakin aiki ya zama wajibi domin samun nasarar gudanar da ayyukansu a lokacin bukukuwan babbar sallah a faɗin ƙasar nan. Kazalika ya ce an samar da cigaban ne da nufin tabbatar da ganin cewa an kare lafiyar masu amfani da hanyoyi kafin, yayin da kuma bayan bukukuwan sallar a faɗin Najeriya. Ƙungiyar gwamnoni ta amince da yin amfani da tsari iri ɗaya wajen aiwatar ne tare da wakilan ƙungiyar ma'aikatan shari'a ta ƙasa JUSUN da kuma ƙungiyar ma'aikatan majalisa ta ƙasa PASUN domin samun sauƙin aiwatar da tsare-tsaren. Ƙungiyar ta nuna damuwa game da wasu gyare-gyare da ake son yi wa dokar karɓar harajin bugun hatimi da majalisar dattawa za ta yi.
Kwaskwariman na neman cire ikon hukumar haraji ta ƙasa ko takwarorinta na jihohi ke da shi wajen karɓar harajin zuwa ga hukumar aikewa da saƙonni ta ƙasa. Game da dokar sarrafa albarkatun mai ta ƙasa kuwa, gwamnonin sun soki tsarin cefane da kamfanin mai tare da miƙa shi ga wani. Gwamnonin Arewa da aka zaɓa ƙarƙashin jam'iyyar PDP sun buƙaci gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya daina musgunawa mambobin jam'iyyar adawa zuwa cikin jam'iyyar APC. Gwamnan jihar Taraba Darius Ishaku shine bayyana hakan bayan ganawa da takwarorinsa a Abuja a daren jiya. Gwamnonin sun yi zargin cewa an yi wa takwarorin su na jihohin Cross River Ben Ayade da na Zamfara Bello Matawalle barazana da su fice daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyya mai mulki. Kazalika, gwamnonin PDP sun kuma zargi gwamnatin Buhari da rashin taɓuka abin a zo a gani a yankin Arewa duk da sarrafa ikon siyasa. To a yau ne yake sa ran Majalisar Wakilai ta ƙasa za ta amince da gyare-gyaren da aka yi wa dokar zaɓe ta ƙasa ta shekarar 2010, matuƙar ba a samu wani sauyi na yin hakan ba. Kwamitin kula da lamuran zaɓe na sauran na zauren majalisar a ƙarƙashin jagorancin shugabar kwamitin Aisha Dukku ta gabatar da rahotonta kan ƙudurin gyaran dokar zaɓen ta shekarar 2010 a zaman majalisar na jiya. Kakakin majalisar Femi Gbajabiamila ya bayyana cewa za a zartar da ƙudurin ne kafin majalisar dokokin ta fara hutunta na watanni 2 wanda za ta fara daga yau Alhamis. Idan za a iya tunawa, sashi na 52 cikin baka na ƙudurin dokar da aka yi wa gyaran fuska ya haifar da suka mai yawa saboda yadda sashin ya ba wa hukumar zaɓe ta ƙasa INEC damar yin amfani da na'ura wajen kaɗa kuri'a, amma kuma ba ta da ikon fitar da sakamakon zaɓe ta hanyar amfani da na'ura. Tuni dai rahotanni suka bayyana cewa kwamitin majalisar ya ba da shawarar tsame ɓangaren baki ɗayansa daga cikin kunshin gyaran da aka yi wa dokar zaɓen ta shekarar 2010, wanda ake sa ran majalisar wakilai za ta amince da ita a yau ɗin nan. Majalisar Wakilai ta buƙaci hukumar kula da ingancin kayayyaki ta ƙasa da ta samar da wasu tsare-tsare da suka danganci yin amfani da tsaffin tukwanen gas da ma janyewa tare da mai gurbin waɗanda suka lalace daga ci gaba da zagayawarsu a cikin al'umma. Kazalika, majalisar ta kuma umarci kwamitinta mai kula da albarkatun gas da ya tabbatar da aiwatar da ƙudurin da kuma gabatar da rahotonsa a cikin makonni 4 domin majalisar ta ɗauki matakin da ya dace. Wani ɗan majalisa Sagius Ogun shine gabatar da ƙudurin mai takin buƙatar sauya tukwanen gas ɗin da wa'adinsu ya ƙare a ƙasar nan, wanda 'yan majalisar suka amince da shi. A cewar Ogun, sama da 'yan Najeriya miliyan 9 ke amfani da tukwanen gas wajen girki, kuma kashi 90 na tukwanen sun lalace. Har ila yau ya ce yayin da wa'adin da tukunyar gas ɗin ke ɗaukar tsawon shekaru 15, mafi yawa daga cikinsu a ƙasar nan. Nan kuwa cibiyar ƙwararru mawallafa da ɗab'i ta ƙasa Saifon ta ƙasa ta ce 'yan Najeriya na shigo da tsurar takardu na kimanin naira triliyan 3 a kowace shekara. Cibiyar ta kuma ce ƙasar nan na buga littattafai sama da naira biliyan 1 da miliyan 200 a duk shekara, tare da fitar da wani ɓangare na littattafan zuwa ƙasashen ƙetare. Shugaban cibiyar ƙwararru mawallafa da ɗab'i ta ƙasa Malomo Olugbemi shine bayyana hakan a birnin Abeokuta na jihar Ogun yayin babbar taron shugabannin ƙungiyar na ƙasa. Olubemi ya bayyana damuwarsa game da yadda mafi yawa daga cikin kayayyakin da ake amfani da su zumunta na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1 ko kuma dandalinmu na WhatsApp akan lambar waya 09087126715. To yanzu kuwa za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Ikirarin da wani mutum ya yi na kisan akalla yara 10 ya mamaye kanin labarai na jaridun ƙasar Kenya. An kama mutumin mai suna Master Milimo Wanjala mai shekaru 20 a duniya a ranar Laraba.
Labarin kuwa, akalla mutane tara ne suka rasa ransu yayin da wasu da dama suka yi batan dabo biyo bayan ambaliyar ruwa da aka samu a yammacin ƙasar Jamus. An dai fuskanci mummunan ambaliyar ruwan ne a jihar Rhineland Palatinate, yayin da kimanin mutane 50 suka ɗare saman rufin kwano tare da inda suke jiran neman ɗauki. Haka zalika, gwamman wasu da dama sun bata a yankin Hili Eiffel bayan da gidaje da dama suka rubta, kamar yadda kafar yada labarai ta SWR ta rawaito. Mafi akasarin ambaliyan da aka fuskanta ya samu asali ne a lokacin da kogin R da ke kudancin birnin Bonn ya tumbatsa ya kuma mai har zuwa birnin Rhine.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Majalisar Zartaswa ta ƙasa ta amince da ba da kwangila ga rukunin ɗigo tara akan kuɗi naira biliyan 309 da miliyan 9 matsayin fansar bashin harajin da ake bin kamfanin. Ministan ayyuka da gidaje Babatunde Fashola ne ya bayyana hakan bayan kammala taron majalisar. Daga cikin hanyoyin da za a gudanar, waɗanda suka hada da Bama zuwa Banki da Dikwa zuwa Gamboru Ngala a jihar Borno, sai hanyar Nnamdi Azikiwe da ke Kaduna da babbar hanyar shiga tashar jirgin ruwa da ke birnin Iko da dai sauransu.
Za ku saurari labarin wasanni.
'Yan wasan Super Eagles guda biyu, Victor Osimhen da Tyronne Ebuehi, za su kara a ƙarshen mako a yayin buɗe gasar Serie A bayan da Napoli da Venezia suka kara a tsakanin su. An fitar da cikakken jadawalin wasan na kakar wasa ta 2021 zuwa 2022 a jiya. Za a fara kakar wasannin ne a ranar Lahadi 21 ga watan Agusta, sannan kuma a ƙare ta a ranar Lahadi 22 ga watan Mayun 2022.
Sai kuma hasashen masana.
Yau Kanon Dabo da Dutse a jihar Jigawa, sai kuma Damaturu a jihar Yobe za su kasance cikin gajimariya kama wani Celsius 25 zuwa 23. Yanayi a Uyo da ke jihar Akwa Ibom da kuma Aba da ke jihar Abia za su kasance cikin makamancin wannan yanayi akan ma'aunin Celsius 23 zuwa 24. Yanayi a birnin a Lekki da ke jihar Lagos zai kasance cikin yayyafi akan ma'aunin Celsius 27. Idan muka bar gida Nigeria kuwa, Luanda da ke ƙasar Angola zai kasance cikin gajimare jifa-jifa akan ma'aunin Celsius 22, yayin da Porto Novo da ke jamhuriyar Niger zai kasance cikin gajimare akan mataki na 25. To duka-duka abin da ya sauka kenan cikin labaran, sai kuma maimacin kanan su. Wanda tun da farko kun ji cewar harkokin kasuwanci sun tsaya cak yayin da ake fuskantar cunkoson ababen hawa sakamakon ziyarar da shugaban kasa Muhammadu Buhari zai kawo nan Kano. Hukumar kiyayewar afkuwar haɗura ta ƙasa ta aiki da jami'anta 35,000 sassa daban-daban domin sanya ido gabanin bukukuwar babbar sallah. Hukumar kula da ingancin abinci da magunguna ta ƙasa NAFDAC ta amince da yin amfani da allurar rigakafin corona samfurin Moderna da na Sputnik a Nigeria. Daga ƙetare kuwa, ambaliyar ruwa ya yi sanadin ta yi sanadin halaka mutum tara yayin da wasu cewa yake ina ruwan hanci da zaƙin miya. A madadin Abdullahi Fawa Ledi tattara labaran, sai waɗanda suka dafa, Abdulmumin Abakar Tsanyawa da Jamila Siyuji Adam. Abadau da Abba ya sarrafa na'ura, ni da na karanta Maryam Mustapha Dodo nake cewa a huta lafiya.